Kada ku manta ku danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood da suke wakana a kullum.
Yanzu-yanzu, 'yan bindiga suna can sun kai hari a Katsina. A halin yanzu wasu 'yan bindiga suna can sun kai hari a garin Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari na jihar Katsina. Wani mazaunin garin da ya yi magana da Sahara Reporters ya ce. Suna can suna cin karensu babu babbaka a nan Yankara, suna kai wa mazauna ƙauyen hari, suna ƙona gidajensu suna sace shanunsu. Kimanin mutane 50 ne aka rawaito cewa 'yan bindiga sun kashe a ƙananan hukumomin Kankara, Dutsin-Ma, Musawa, Ɗanmusa na jihar Katsina a cikin kwanaki 30 da suka shuɗe. A baya mun kawo muku cewa a wani sautin murya da jaridar HumAngle ta samu, shugaban 'yan bindiga a Zamfara, Kacalla, ya ja kunnen mazauna Shinkafi da kada su kuskura su bar sojojin Najeriya a tsakaninsu. Ya fitar da wannan saƙon ne bayan tsanantar ayyukan dakarun sojojin Najeriya a yankin don tarwatsa 'yan ta'addan. Ya ja kunnen mutanen garin kamar haka: Ta yaya sojoji za su dinga kashe min jama'a bayan tattaunawa muke yi? A kan me za su fito neman 'yan bindiga? Bayan tattaunawa muke yi, a kan me za su fito neman 'yan bindiga? Na rantse da Ubangiji idan har suka ƙara kawo mana hari sai mun kashe mutum 40 a nan, mutum 50 a can, 30 a can, kuma duk a rana ɗaya. Na san za su so hararmu, amma makoki ba zai bar su ba. Na rantse da Ubangiji matuƙar kuka bar dakarun soji suka tsallako Shinkafi, ba za ku iya ciyar da 'yan gudun hijira ba. Na ba su kwana 3, idan ba su daina ba, za mu zaɓi wasu yankuna sai mun kashe mutum 100 a Kurya. Za mu kori mutane daga yankuna masu tarin yawa. Abin da suke so shi ne mu ajiye makamanmu sannan mu tafi babu komai, ai hakan ba zai yiwu ba, gara mu mutu kawai. Sun ƙwace mana sama da makamai 30, sun ƙwace mana babura sama da 60. Haka ake neman zaman lafiya? Muna jiran zuwansu, ban je ko'ina ba, ina jiran sojojin, inji Kacalla.